Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar nan NLC ta bayyana gwamnatin Tinubu a matsayin wadda ta kasa cika alƙawuran da ta ɗauka. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zaune a Abuja ta soke hukuncin da babbar kotun tarayya da ke Kano ta yanke kan zaɓen ƙananan hukumomi. Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta kammala jigilar maniyyatan ƙasar nan wanda za su gudanar da aikin hajjin bana a ƙasar Saudiyya. Daga ƙasashen ƙetare, an fara gudanar da taron tattalin wato taron tattaunawa kan samar da dabarun tsare-tsaren cibiyoyin musulunci a Istanbul. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. A daidai lokacin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke cika shekaru 2 da soma wa'adin mulkinta, haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta bayyana gwamnatin a matsayin wadda ta kasa cika alƙawuran da ta ɗauka a ɓangarori da dama. Ƙungiyar ta NLC ta ce ikirarin shugaban ƙasa na cewa lokacin wahalar rayuwa ya zo ƙarshe tamkar yaudara ce, kasancewar manufofi da tsare-tsaren gwamnatin sun jefa fiye da 'yan Najeriya miliyan 150 a cikin tsananin talauci da kuma tsadar rayuwa. A cikin wani bayani da ta fitar, ƙungiyar ƙwadagon ta NLC ta bakin shugabanta Kwamar Joe Ajaero ya ce babu komai a cikin tafiyar wannan gwamnati face ta maimaita gazawar da gwamnatin da ta gabata ta yi ne, musamman a ɓangaren sabunta fata da kuma manufofi. To sai dai jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta mayar da martani ga ƙungiyar ta ƙwadago NLC, inda ta ce babu adalci a maganar 'yan ƙwadago, sannan ba su yi bincike mai zurfi ba kafin furta waɗannan kalamai. A nan mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum Usman Muhammad Gama ya yi tsokaci kan nasarorin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ikirarin cewa gwamnatinsa ta samu nasara a cikin shekaru 2 da suka kwashe. Usman Gama ya ce kamata ya yi shugaban ƙasa ya bari talakawa su bayyana nasarorin da kansu.
To ba shakka wannan wani abu ne da za mu ce kaman mu a matsayin na masu fashin baki sai mu ga kaman abin ya fi kama da irin abin da ake cewa to magori wasa kanka da kanka. Domin kamata ya al'umma ne ya kamata su yanke wannan hukuncin su ce eh cewa lallai ba shakka an samu nasara ko ba a sami nasara ba. Amma yanzu dai in aka duk wani wato ko wani ma'auni to da ake da shi kafin a ce ga wata nasara da aka ce wato da za a nuna wadda har za a yi wani togoto da ita, to ba shakka za ka ga matsalolin ne to su ne suka fi yawa. Domin alal misali ka ɗauka to ta ɓangaren tattalin arziki, kafin ya hau nawa ne darajar naira, yanzu darajar naira nawa take? Kafin ya hau nawa ne litan man fetur, yanzu nawa litan man fetur take? Kafin ya hau nawa ne buhun siminti, nawa ne buhun shinkafa? Saboda haka kuma sannan yanzu nawa ne farashinsu? Sannan kuma ta ɓangaren tsaro yaya ƙasar take kafin ya hau, yanzu kuma da ya hau a shekara biyun nan yaya take? Sannan manya-manyan ayyuka to da ake cewa an yi guda nawa aka yi kuma an yi shi bisa adalci, manufa an raba ayyukan nan ya je kowane ɓangare da saƙo a ko wani ɓangare kawai aka fi baiwa muhimmanci. Alal misali kamar hanya daga Legas zuwa Port Harcourt tiriliyan 15. To sai a duba sauran ɓangaren kamar na Najeriya su ma sun samu irin waɗannan wato waɗannan abubuwan. Kuma sannan bashi kafin ya hau nawa ne bashin da ake bin Najeriya, yanzu kuma nawa ne bashin da ake binta. Saboda haka waɗannan su ne abubuwa da shi shugaban ƙasa ya kamata a ce ya wato ya duba, ba wai ya tsaya kan cewa shi ya ci nasara da sauran abubuwa ba.
Mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum kenan Usman Muhammad Gama. Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta kammala jigilar maniyyatan ƙasar nan waɗanda za su gudanar da aikin hajjin bana a ƙasar Saudiyya. Shugaban hukumar Farfesa Abdullahi Sale Usman ne ya tabbatar da hakan kafin tashinsa daga filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja zuwa Saudiyya a jiya Alhamis, inda ya ce aikin nasu ya gudana cikin nasara. Ya ƙara da cewa maniyyata 41,568 ne ake Wato aka yi jigilar su zuwa ƙasa mai tsarki a cikin sawu 105. A ƙarshe ya sha alwashin hukumar za ta ci gaba da aikin kula da alhazan a Saudiya da kuma tabbatar da dawowarsu gida lafiya bayan sun kammala ibadar tasu. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zaune a Abuja ta soke hukuncin da babbar kotun tarayya da ke Kano ta yanke kan hana gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar ta Kano. A baya jam'iyyar APC tare da wasu masu ƙorafi sun shigar da ƙara a gaban babbar kotun tarayya inda suka nemi a dakatar da zaɓen, suna zargin cewa shugaban hukumar zaɓe ta Kano KANSIEC yana da alaƙa da jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar. Sai dai yayin da yake yanke hukunci a ranar Alhamis, mai shari'a Abubakar Babandi Oyewumi ya bayyana cewa babbar kotun tarayya ba ta da hurumin sauraron irin waɗannan ƙara da ta shafi zaɓen ƙananan hukumomi. A don haka hukuncin da ta yanke ba shi da inganci. Kotun ɗaukaka ƙara ta bayyana cewa matakin da babbar kotun ta ɗauka ya saɓa wa tsarin doka. Saboda haka ta amince da buƙatar gwamnatin jihar Kano da sauran waɗanda suka ɗaukaka ƙara tare da rushe hukuncin na baya-baya. Wannan hukunci na nufin cewa babu wani shinge na doka da zai hana hukumar KANSIEC ci gaba da shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kano. A nan ma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana kisan CSP Baba Ali DPO na Rano a matsayin wani mummunan al'amari da ya girgiza jami'an tsaro da al'umma baki ɗaya. Rundunar ta ce wannan kisa ba wai kawai hari ne ga jami'an ba, har ma barazana ce ga ƙoƙarin kare rayuka da dukiyoyin jama'a da kuma 'yan sanda ke yi a kullum. A cikin wani sako da SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce rundunar ta fara bincike mai zurfi cikin gaggawa dangane da kisan gillar da aka yi wa ɗan sandan. Bayan faruwar lamarin, rundunar 'yan sandan ta tura jami'anta na musamman domin gudanar da bincike mai zurfi, wanda ya kai ga kama wasu daga cikin mutanen da ake zargi da hannu a kisan. A cewar SP Kiyawa, binciken ya kai ga cafke mutane 41 da ake zargi da hannu a cikin lamarin, ciki har da wanda ake zargi ya jagoranci kisan. Rundunar ta bayyana cewa tana aiki tuƙuru don tabbatar da babu wanda ya tsira daga hukunci, kuma za a kamo sauran da ke da hannu a lamarin. CP Ibrahim Bakori, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, ya bayyana cewa rundunar ba za ta yarda da irin wannan ta'asa ba, kuma za ta tabbatar da an gurfanar da duk wanda aka samu da laifi. Kwamishinan ya kuma jaddada ƙudurin rundunar na ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin jama'a a faɗin jihar. A ƙarshe ya yaba da goyon bayan da jama'a suka nuna da kuma haɗin kai a yayin da rundunar ke gudanar da bincike. Yana mai roƙo da su kwantar da hankulansu kuma su ci gaba da ba da haɗin kai. Da ake ci gaba da samun wasu daga cikin al'umma na ɗaukar doka a hannunsu ba tare da barin hukuma ta yi aikinta ba. Akwai matuƙar muhimmanci ga kowace al'umma ta kasance mai bin dokoki domin kiyaye zaman lafiya da tabbatar da adalci. Sai dai sau da yawa ana ganin yadda wasu daga cikin 'yan ƙasa ke ɗaukar doka a hannunsu, wato suna hukunta wani bisa zargin aikata laifi ba tare da izinin kotu ko hukuma ba, wanda hakan ke kawo barazana ga tsaron rayuka da kuma dukiyoyi da kuma kawo tarnaƙi ga tsarin shari'a. Abokiyar aikinmu Humaira Tijjani Abdulkadir ta yi duba kan wannan matsala, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
A zamanance doka ce ke jagoranta al'umma don tabbatar da adalci da zaman lafiya, sai dai a lokuta da dama mutane na ɗaukar doka a hannunsu, wato su aiwatar da hukunci ko ɗaukar mataki ba tare da bin ƙa'ida ba. Wannan lamari yana da illa ga tsaro da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Ɗaukar doka a hannu na nufin lokacin da mutum ke ɗaukar matakin hukunta wani ko warware rikici da kansu ba tare da bin doka da tsarin shari'a ba. Wannan na faruwa ne a cikin lokuta kamar ƙona mutum ko dukan wanda ake zargi da sata ko wani yin laifi.
Da kuma yin ramuwar gayya. Shin ko me yake jawo hakan da kuma illolin da ɗaukar doka a hannu ke haifarwa? Detective Awal Baladirimin Iya ya yi mana ƙarin haske.
Bai kamata a ce mutane suna ɗaukar doka a hannunsu ba, saboda akwai ƙa'idoji, akwai dokoki da harkar tsaro da shari'a ta tanada. Na farko dai, abin da yake faruwa, idan ka kalli ta ɓangaren mutane, ya kamata mutane duk abin da ya faru su fahimta cewa a barna ba ta a gyaranta da barna, saboda haka hauka ba a gyaransa da hauka. Duk lokacin da irin wayannan abubuwan suka faru, ya kamata mutane su samu nutsuwa, su bi hanyoyi da matakai yadda za su gano ma menene ma ainihin abin da ya faru, me gaskiyar lamarin, sannan kuma su sake duba wani mataki ya kamata su ɗauka a ilimance, saboda kada garin gyaran gira a rasa ido. Zai zama cewa an samu jikkatan mutane da yawa, an samu lalata dukiyoyi da yawa. Ita kuma gwamnati kullum ta dinga dubawa, tana tabbatar cewa ta tsarewa talakawa mutuncinsu da rayukansu da dukiyarsu ta hanyar taimaka musu wajen duk abubuwan da ya shige musu duhu, ya tabbatar da ana wayan musu da kai a kai.
Sai dai su ma wasu daga cikin al'umma sun tofa albarkacin bakin su.
Gaskiya a ra'ayina bai kamata mutane al'umma su dinga ɗaukar doka haka da hannunsu ba, saboda kowa yana kan doron doka. Duk wanda ya ba daidai ba aka kai shi gurin hukuma, insha Allahu za su hukunta shi daidai abin da ya yi. Saɓanin mutane su dinga ɗaukar doka da kansu, wannan ba daidai ba ne ba. A hukumance ma wannan ba daidai ba ne ba. Ba a hukunci da ka, sai an je gaban mahukunta ake hukunci.
Rashin hukunci ne kuma bai dace ba. Yin hakan ya kamata a ce an kiyaye, magabata sun duba wannan al'amura. Hakan ba daidai ba ne ba a gaskiyar lamari. Abubuwa da dama kwanan sun faru, an yanka wasu, an ɗaura wasu akan idan haka har yanzu ba a samu wani mataki ba mai kyau.
Ɗaukar doka a hannu wannan mutane sun maida ta kamar babu hukuma ne. Mutane da yawa kawai ɗauka suke a hannu. Duk abin da ya faru kawai kai tsaye mutum zai ɗauki makami ka ga ya kashe wani akan abin da bai kai ya kawo ba.
Hakan daidai ne?
Gaskiya ba daidai ba ne ba.
Wa ya kamata ya kula da wannan?
Shugabanninmu da hukumar da take tsare mu, saboda an ajiye ta ne ba don komai ba, don ta kare haƙƙin ɗan adam, talakawa gaba ɗaya.
Ɗaukar doka a hannun jama'a na nuna rashin tsaro da rashin amincewa da shari'a. Yana da matuƙar muhimmanci a mayar da hankali wajen ƙarfafa tasirin shari'a, ilmantar da jama'a, da tabbatar da cewa doka tana aiki ga kowa da kowa. Wannan ne kaɗai zai iya tabbatar da zaman lafiya da adalci a cikin al'umma. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa.
Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa dakarunta na Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan ta'adda akalla 60 a wani farmaki da suka kai a garin Bita da ke ƙaramar hukumar Gwoza a jihar Borno. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar da safiyar yau Juma'a, ta bayyana cewa an kai farmakin ne da haɗin gwiwar dakarun ƙasa da sama, inda suka kutsa maɓoyar 'yan ta'addan tare da musu lugudan wuta. Duk da cewa rundunar bata bayar da cikakken bayani kan yadda harin ya gudana ba, rahotanni daga wani masani a sha'anin tsaro na yammacin Afirka, Zagazola Makama, sun bayyana cewa harin ya biyo bayan wata arangama ce da ta ɓarke tsakanin 'yan ta'adda da dakarun 26 Task Force da kuma misalin ƙarfe 1 da mintuna 9 na tsakar dare. Bayanai sun nuna cewa nan take rundunar sojin sama ta ba da goyon baya ta hanyar amfani da jiragen yaƙi na zamani A-29 Super Tucano, inda aka fatattaki 'yan ta'addan cikin gaggawa. An ce musayar wutar ta ci gaba har zuwa ƙarfe 3 da mintuna 23 na dare, lamarin da ya yi sanadin mutuwar ɗaruruwan 'yan ta'adda da kuma rusa wasu maɓoyarsu. Ƙungiyar End Bad Governance ta sanar da shirinta na gudanar da zanga-zangar ƙasa baki ɗaya ranar 12 ga watan Yunin shekarar 2025, wanda ya daidai da ranar dimokuraɗiyya. Shugaban ƙungiyar, Comrade Hassan Soweto, ya bayyana haka a Lagos a ranar 29 ga watan Mayu, inda ya ce zanga-zangar za ta bayyana ɓacin ran 'yan ƙasa kan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Hassan Soweto ya bayyana cewa gyare-gyaren tattalin arzikin Tinubu, musamman cire tallafin mai da karya farashin naira, sun jefa miliyoyin mutane cikin talauci. Ya ce manufofin da aka ce za su jawo hannun jari wajen sun haddasa faduwar darajar naira da kaso 70 cikin 100 da hauhawar farashin abinci da ya zarce kaso 40 cikin 100. Jagoran ƙungiyar ya bayyana mulkin Bola Tinubu na shekaru 2 da cewa Halin kunci ne, inda ya ce sauye-sauyen tsarin kasuwanci sun rusa rayuwar jama'a da tattalin arzikin ƙasa. Ya ƙara da cewa matsalolin da ƙungiyar ke kuka da su ba na tattalin arziki kaɗai ba ne, har da take dimokuraɗiyya da gwamnatin Tinubu ke yi da sunan mulkin farar hula. Comrade Suweto ya ce gwamnatin ta rage damarmakin 'yan ƙasa wajen bayyana ra'ayinsu, lamarin da ya kwatanta da kama karya irin ta mulkin soja a cikin dimokuraɗiyya. To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa. Majalisar Limaman Masallatan Juma'a ta Najeriya ta shawarci al'ummar ƙasar nan da su dage da neman gafarar Ubangiji da kuma yawaita aiki na gari a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja da muke ciki. Shugaban majalisar Sheikh Muhammad Nasir Adam ne ya bawa 'yan Najeriya shawara a zantawarsa da manema labarai a ƙasar Saudiyya, inda ya ce akwai buƙatar musulmi su dage da ibada a wannan kwanaki. A cewar shehin malamin, akwai buƙatar al'umma su ƙara zage damtse wajen yin ibadu kamar yin sallar farilla cikin jam'i, na filfili, zikiri da salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, har ma da yin ibadar azumi ga wanda Ubangiji ya bawa iko, domin ƙara samun kusanci ga Allah. Da yake bayani ga maniyyatan ƙasar nan waɗanda suka amsa kiran Allah a bana, ya ce lalle ne su dage da addu'o'i ga kawunansu, jihohinsu da kuma Najeriya ga baki ɗaya domin samun zaman lafiya da yalwar arziki. A ƙarshe ya yi addu'a ga malamai, 'yan kasuwa, ma'aikata, ɗalibai, matasa, shugabanni da sauran al'ummar Najeriya akan Allah ya taimake su a harkokinsu na yau da kullum. Ma'aikatar Lafiya da Ayyukan Zamantakewa ta Tarayya ta ƙaddamar da manyan ayyukan gine-gine guda 16 a asibitin Neuropsychiatric na tarayya da ke Kware, jihar Sokoto. Wannan yana cikin shirye-shiryen inganta manyan cibiyoyin kiwon lafiya a ƙarƙashin shirin Renewed Hope na Shugaba Bola Ahmed Tinubu. A wajen bikin ƙaddamarwar, ministan jiha na lafiya Dr. Ishaq Adekunle Salako ya bayyana cewa waɗannan ayyukan ci gaba ne mai muhimmanci ga inganta kula da lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma hidima ga lafiya a yankin arewacin Najeriya. Wannan ƙaddamarwar ta nuna ƙwazonsu. Gwamnatin Tinubu na sanya manyan asibitocin tarayya su zama masu inganci, sauƙi ga jama'a da kuma mayar da hankali ga buƙatun mutane. Daga cikin sabbin gine-ginen da aka ƙaddamar akwai ɗakin binciken ƙwayoyin halitta, babban ɗakin kulawa mai muhimmanci Intensive Care Unit, cibiyar magance shan muggan ƙwayoyi ta mata da yara, da kuma cibiyar gaggawa Accident and Emergency Center da sauransu. Ministan ya yaba wa shugabancin asibitin, musamman tsohon daraktan asibitin Farfesa Shehu Sale, saboda amfani da albarkatun gwamnati cikin hikima da kuma mayar da asibitin zuwa misali na ingantaccen kula da masu taɓin hankali. A nan kuma, hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta yi kira ga gwamnatin jihar Kano da duk masu ruwa da tsaki da su gaggauta aiwatar da dokar kare yara ta shekarar 2023 domin tabbatar da haƙƙin yara da kuma kare lafiyarsu a duk faɗin jihar. Wannan kiran ya fito ne daga bakin Farfesa Ramar Hod Muhammad Fara, shugaban ofishin UNICEF. Ya yi wata yayin bikin ranar yara na shekara ta bana da aka gudanar a zauren Coronation Hall, fadar gwamnatin jihar Kano. Ya jaddada muhimmancin aiwatar da manufofi domin kare yara da gaske. UNICEF ta yaba wa gwamnatin jihar Kano saboda zartar da dokar kare yara a shekarar 2023, inda ta bayyana hakan a matsayin wani muhimmin mataki na tabbatar da haƙƙin yara. Duk da haka, Fara ya jaddada cewa Muhimmancin dokar ya ta'allaka ne kan aiwatar da ita. Ya ƙara da tabbatar da cewa UNICEF ta tsaya kan gaba wajen tallafawa jihar a ƙoƙarinta na samar da makoma mai kyau da aminci ga kowane yaro. To a fagenmu na wasanni kuma ga wakilinmu Mubarak Ibrahim Mandawari da ci gaban yadda take kasancewa a fagen na wasanni.
Rahotanni na nuni da cewa tsohon ɗan wasan tawagar Super Eagles Brown Ideye zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International a ƙarshen wannan kakar wasa. Brown Ideye ya shafe watanni 6 a ƙungiyar, inda ya zira ƙwallo 5 ya taimaka aka zira guda 13. A nan kuma tuna aka fitar da jerin rukunin da za su fafata a gasar cin kofin duniya ta 'yan wasa 'yan ƙasa da shekara 20, yayin da tawagar Flying Eagles ta Najeriya za ta ɓarje gumi da ƙungiyoyi da suka hada da Colombia da Saudi Arabia da ƙasar Norway. A nan kuma ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, bayan an tabbatar da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya bayyana cewa barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool shine abu mafi wahala da ya taɓa yi a tarihin rayuwarsa. Amma komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid abu ne mai sauƙi. Carlo Ancelotti ya bayyana cewa ƙasar Brazil za ta fafata wasa ne kamar yadda Madrid take yi a shekarun da ta lashe gasar zakarin nahiyar Turai. Tuni dai aka ga 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Inter Milan sun sauka a birnin Munich ɗin ƙasar Jamus, a shirin fafata wasan ƙarshe na gasar zakarin nahiyar Turai. Ana sa ran a ranar Asabar PSG da Inter Milan za su buga wasan ƙarshe tsakaninsu a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Daga ƙasashen ƙetare, ana taron tattaunawa kan samar da dabarun tsare-tsaren cibiyoyin musulunci a Istanbul, wanda ya ƙunshi ƙirƙire-ƙirƙire da matakan daƙile matsaloli na haɗin kai, inda shugabannin kamfanoni da masu ruwa da tsaki daga bankunan musulunci za su halarta. Bugu da ƙari, an fara taron karo na biyu na taron tattalin arzikin musulunci na duniya na Albarak a Istanbul, wanda ya mayar da hankali kan ƙarfafa cibiyoyin kuɗi da waɗanda ba na kuɗi ba na musulunci domin cimma burin su na ci gaba mai ɗorewa da kuma barin tasiri a tattalin arzikin duniya ta hanyar sababbin dabaru. Wannan taron na kwanaki 2 wanda ya fara daga Juma'a an shirya shi ne tare da haɗin gwiwar ofishin zuba jari na Turkiyya da kuma cibiyar kuɗi ta Istanbul da kuma bankin Albarak Turk da Jami'ar Ibn Haldun da ke Istanbul da kuma cibiyar haɗin kan matasa ta musulunci. Manyan jami'ai masu matsayi da masana da kuma wakilan ɓangare masu zaman kansu sun hallara a wannan taron. Taron ya mayar da hankali kan ƙara inganta ayyuka da ƙarfafa ƙirƙire-ƙirƙire da inganta hanyoyin magance matsaloli da kuma inganta shiga harkokin kuɗi da kuma tallafawa haɗin kai a tsakanin masu ruwa da tsaki a masana'antar da kuma wayar da fahimtar da kuma hanyar fahimtar ƙa'idojin musulunci da kyau. Ana sa ran tattaunawar mai zurfi kan haɗa ƙa'idojin tattalin arzikin musulunci a wannan taro. Ƙasar Faransa ta ce daga ranar 1 ga watan Yuli mai zuwa ta haramta shan sigari a wuraren taruwar jama'a. Ƙasar ta ce wurare da haramcin ya shafa sun haɗa da makarantu da tashoshin mota ko kuma na jirgi, wuraren shaƙatawa, wuraren wasanni ko kasuwanci saboda yara ƙanana su gani. Ministan Lafiya da Iyali na ƙasar Catherine Boutin ita ce ta bayyana hakan a ranar Alhamis, inda ta ce dole a daina shan sigari a wuraren da yara suke. Kazalika dokar za ta hana ɗalibai shan sigari a gaban makarantu, kuma duk wanda aka samu ya karyata zai iya fuskantar hukuncin biyan tara da ta kai dala 154, kusan naira 250,000 kenan. A cewar alƙaluman Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, fiye da kaso 35 cikin 100 na mutanen ƙasar Faransa na tu'ammali da sigari. To ga baki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga maimacin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta bayyana gwamnatin Tinubu a matsayin wadda ta kasa cika alkawarin da ta ɗauka a ɓangarori da dama. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zaune a Abuja ta soke hukuncin da babbar kotun tarayya da ke Kano ta yanke kan hana gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar. Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta Ta kammala jigilar maniyyatan ƙasar nan waɗanda za su gudanar da aikin hajjin bana a ƙasar Saudiyya. Daga ƙasashen ƙetare, ana taron tattaunawa kan samar da dabarun tsare-tsaren cibiyoyin musulunci a Istanbul, wanda ya ƙunshi ƙirƙire-ƙirƙire da matakan daƙile matsalolin da haɗin kai, inda shugabannin kamfanoni da masu ruwa da tsaki daga bankunan musulunci za su halarta. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa a huta lafiya.